Wa rahmatullah wa barakatuhu. Muna ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu yau Juma'a 14 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya. Hudubar mu ta yau ci gaba ce game da tasirin imani da manzan Allah, wato tasirin imani da manzanni. Kamar yadda muka san cewa a wannan shine karo na uku kenan. Karo na farko mun ji yadda tasirin imani da Allah yake a cikin rayuwar musulmi. Na biyu kuma muka ji tasirin imani da mala'ikun Allah da kuma littafan Allah. A yau kuma za mu shiga rukuni na huɗu na rukunin aƙida, wannan shine imani da manzannin Allah da kuma irin tasirin shi a rayuwar musulmi. Ya ku bayin Allah, hikimar Allah ta kasance da ikonsa, wato waɗanda suke masu girma ne akan gyara abubuwan da suka kasance gurɓatattu ne, lalatattu ne a wajen rayuwar ɗan adam. Dalilin da yasa haka shine kasantuwar ɗan adam yana mai karkata zuwa ga sha'awarsa da son ransa. Saboda haka Allah ta'ala a cikin hikimarsa yake aiko annabawa domin su zama masu shiryarwa, masu shiryar da ɗan adam zuwa ga alkhairi, masu shiryar da shi zuwa ga abin da zai amfane shi, masu shiryar da shi zuwa ga abin da zai sa ya samu nasara a duniyarsa da lahirarsa. Su sanar da su littafin Allah, su sanar da su hukunce-hukunce, kuma su kira su zuwa ga bauta Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba a wurin bauta. Allah ta'ala yana cewa a cikin littafin sama girma, lalle tabbas mun aika a cikin kowace al'umma wani manzo wanda yake kira domin a bauta ma Allah shi kaɗai, kuma a nisanci bautar wani Allah, a nisanci bautar wani Allah kowane ne shi. Wannan ya zo a cikin wannan, wato a cikin Alkur'ani, Suratul Nahl ayata 36. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya kiran annabawa gaba ki ɗaya dunkule yake wuri guda. Duk abin da annabawa suke kira zuwa gare shi abu guda ne. Allah ta'ala wato ya musu aminci, wato ani Allah ta'ala ya ƙara musu aminci. Dukkanin annabawan Allah sun kira zuwa ga musulunci, zuwa ga gaskata dukkanin manzanni, ba tare da kuma waɗannan annabawan gabaki ɗaya wajibi ne musulmi ya imani da dukkaninsu ba tare da ya yi musun guda daga cikinsu ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labari a cikin Suratul Baƙara aya ta 285, ya ce manzon Allah ya imani, sannan kuma ya imani da abin da Allah ya saukar masa. Haka kuma muminai su ma dukkansu sun imani da Allah, sun imani da mala'ikunsa, sun imani da littafansa, kuma sun imani da manzanninsa. Kamar yadda kuma musulunci ya yi umarni mai ƙudurta cewa waɗannan manzanni sun zamo a cikin mafi ɗaukakar siffa, suna da siffa maɗaukakiya. Sannan kuma waɗannan siffofin maɗaukaka su ne abin da shafi amana, shi ne abin da ya shafi gaskiya, shi ne abin da ya shafi kaifin basira da kaifin tunani. Tsarkakakku ne, ba masu aikata kaskantattun ɗabi'u ba ne, ba su da naƙasa irin wadda take tauyewa, take tauye ɗan adam, ba su da ita, ba su ha'inci, ba su ƙarya. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa auhayna ilaihim fi'ilal khairati wa iqamis salati wa ita'iz zakah wa kanu lana abidin. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa muka sanya waɗannan manzanni suka zamo jagorori da za su jagoranci mutane da umarninmu, sannan muka yi musu wahayi na aikata ayyukan alkhairi da tsaye da sallah da bayar da zakka, sun zamo gare mu bayin Allah. Allah ta'ala yake tantancewa da rayuwar manzanni, wanda kuma jagoransu yana daga cikin wanda aka wa wannan tantancewa shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, da Allah ya ƙyale mutane da sha'aninsu da al'amura sun rikice musu, da ba su san abin da alkhairi ba, Da ba su san abin da a sharri ba, kuma da ba su bambance ba tsakanin abu mai kyau da mummuna, sannan ba za su bambanta ba tsakanin abin da yake mai daraja ne da kaskantacce. Saboda haka hankalin ɗan adam yana da buƙata zuwa ga ashirar da shi zuwa ga abin da yake alkhairi ne gare shi a rayuka guda biyu. Don shi kuka ga Turawa waɗanda suka ce sun bi hankalinsu, hankalinsu sai ɓatar da su, sai ya halakar da su. Da haka hankali ɗaya bai isa ɗan adam ya gano abin da alkhairi gare shi ko ya gano abin da ke sharri ne gare shi, ba zai iya ganuwa ba sai ya samu haske wato na me, wato na addini, sai ya samu haske na wahayi, sai ya samu shiryarwa ta annabawa. Wannan shi zai sa wato hankalin ɗan adam ya daidaita. Ya ku bayin Allah, hankali yana da buƙatar taimako, kuma yana da buƙatar a taimaka masa wajen bayani akan abin da ya shafi aƙida, akan abin da ya shafi sifofin Allah, akan abin da ya shahi iyakance ayyuka na alkhairi. Hankali, wato hankali yana da buƙatar a yi mai bayanin abin da zai amfane shi, a yi mai bayanin abin da zai cutar da shi, a yi kuma yi mai bayani akan abin da ya kamata ya aikata a rayuwar shi, wato domin ya samu riba a duniyar shi da kuma lahirar shi. Abin da yake nufi, ya ku bayin Allah, a nan hankalin ɗan adam yana da buƙata akan a taimaka mishi, domin wato ta hanyar wannan taimakon da za a yi mishi shine zai samu sanin hanyoyin da zai samu nasara a cikin gidaje guda biyu. Kuma wannan da zai taimake shi ɗin nan shine ya samu wato an aiko masa wani manzo. Taimakon da yake buƙata, yana buƙatar taimakon manzanni, a samu wani manzo da aka aiko wanda yake kuma manzan nan ya zamo cikin jinsinsa, ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa laqad manna Allahu alal mu'minin, lalle Allah ya yi baiwa ga muminai, iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim ko min anfusahum. Ubangiji ta'ala a lokacin da ya aiko musu manzo wanda yake manzo ne nan cikin jinsinsu kuma mafifici, zaɓaɓɓe, mafi daraja daga cikinsu, wanda yake karanta musu, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, sannan yana tsarkake musu ɗabi'u, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana koya musu ayoyin Allah da kuma sunna, hadisan manzonsa, yana koyar da su bayani da sharhi wanda yake ma ayoyin Alkur'ani. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, ko da yake gabanin a aiko manzon Allah, su waɗannan jama'a da aka aiko shi a cikinsu sun zamo cikin ɓata mabayyaniya. Ya ku bayin Allah, kun ga wannan Ƙur'ani yana tabbatar da cewa mutanen da ba su yi riko da wahayi ba, ba su yi riko da shari'a ta annabawa ba, ba su tasirantu da abin da aka aiko annabawa da shi ba, suna cikin ɓata mabayyaniya. Allah ta'ala ya bayyana irin yadda sahabbai suke cikin ɓata gabanin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata aya Allah ta'ala yake cewa wato wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da kun kasance akan gaba, wato ainihin wato kun kasance akan gaba ta shiga wuta, da kun mutu akan waɗannan ɗabi'u da kun shiga wuta, amma fa anqadhakum minha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsamar da ku daga ciki. Ba za a ce mutanen da suka gabata ba su da hankali ba, suna da hankali, amma hankalinsu yana da miƙiyas. Daga ciki za a samu masu hankali waɗanda suke magana ta lurarsuwa, amma ba su gane inda ko mafi yawan jama'a daga ciki suna yin wannan abun kawai saboda sun lura da hikimar da take ciki, amma ba bisa ga addini ba. Wannan ɗan misalin da zan basuwa, akwai wani malami wanda yake a wannan lokaci waziri ne na sarki, amma yana da falsafa, yana da tunani sosai, amma kuma babu addini tare da shi. Sai ya zama wanga malami yana da itikadi a rayuwar shi cewa duk abin da ya faru ga ɗan adam alheri ne, amma kuma baya da wahayi wanda ke ƙarfafarsa. Na ɗaya kenan. Bayan babu magana ta wahayi da ke ƙarfafarsa, kuma bai san ko don mi wannan mai a hujjarsa, ko kuma wannan shi kawai ga hili yake ganin abin da ya faru ga mutum Alheri ne, amma kuma bai san natijar da zai jawo ba, bai san wanda ka kaddarta wannan alkhairin ba, saboda babu addini tare da shi. Wata rana sai sarki ya samu ciwon kunne. Wannan ciwon kunnen da sarki ya samu, sai aka kai shi wurin mai magani, sai ya nuna lalle sarki ba zai samu waraka ba sai an cire kunnensa. Da aka cire kunne, sai aka zo fadanci. Sai kun san dama na gaya muku shi aƙidarsa shine duk abin da ya faru ga mutum alhairi, amma me ya haka, wa yake sababa haka bai sani ba, me hikimar da take cikin haka bai sani ba. Illa dai abin da a filosofin sa shine duk abin da ya faru ga mutum alhairi ne. Bayan da aka zo wurin sarki ana fadanci, sai sarki ya ce, to dama kai waziri kana akan al'adar ka ta cewa duk abin da ya faru alhairi na, yanzu kunnen nan namu da aka cire alheri ne? Shi ce tabbas alheri ne. Sai sarki ya ce waziri bai da hankali, a kai shi a tsare. Aka ja waziri aka kai shi aka tsare. Waziri bai san dalilin faɗin haka ba, illa dai saboda mi? Saboda yana da kaifin tunani. Kawai tunanin sai nuna masa duk abin da zai faru ga ɗan adam alkhairi ne, amma bai san mai sababa haka ba, kuma bai san natijar haka ba. Don haka yana can tsare. Sai ranar sarki ya fita irin yadda yake shaƙatawa, ana yin farautar nan da ake yi. Da ya bi dabba farauta sai ta yi ta gudu, sai sarki ya tsere ma fadawa. Da ya tsere musu, suke ta nema ne ba su same shi ba, sai suka dawo suna zaton cewa zai riske su ko kuma zai bi wata hanya. Garin dawowar sarki sai aka samu wata runduna ta matsafa ta kama sarki. Da aka kama sarki sai aka je da shi. Da aka je da shi za a ba ainihin dodon tsafi. An je da shi an aje shi, an tuttuɓe mai kaya, sai dodon tsafi ya duba da kyau ya ce, kai, ai wannan baya da kunne guda, kuma ana son kammalalle wanda komi nashi cikakke ne. Ana haka sai aka ce ai ta batun sarki da Allah, sai aka saki sarki. Shikenan sai ya hau abun hawan sai ya dawo cikin mutane. Mutane safiya ta waye suke ta mai barka, sarki ya fito fadanci. Sai abin da kawai ya ce aje a hito da waziri, saboda mi? Yanzu ya ga alama abin da waziri ya gaya masa ya zama mai alheri. Da aka je aka zo da waziri ya zauna akan kujera, sai sarki ya ce, wato yanzu nan na ga amfanin maganarka. Jiya ga abin da ya faru, mun je farauta, kuma sai ni gano da a ce ban da a ce ina da kammalallen kunnen nan nawa, da na rasa rayuwata, da to ta ƙare. To amma kai da aka sa ka kurkuku, me yi alherin sa ka da aka yi? Ya ce, Allah ya taimaki sarki, ina da akwai alhairi mai yawa. Ya ce, kaga koyaushe ina tare da kai, da a ce bani kurkuku da muna tare da kai. Wala Allah idan ya zamana aka je aka kama mu tare, kai baka kasance ka cancanta ba, ni na cancanta. Kaga ashe zama na kurkuku ya amfane ni. Waɗannan dukkansu suna amfani da hankali ne kawai, amma ba tare da mai ba, a tare da shari'a ba. Amma mu a haka mun gano cewa duk abin da ya faru a shari'a na ina ba misali na yadda wani abu zai zo ga ɗan adam musulmi amma ya kasa jingina wanga abu ga alheri. Ga yadda mutane suka kasance da can suna da wannan tunani, an samu masu tunani malamai cikinsu suna da irin wannan tunani. Allah ka ganar da mu. A nan ya ku bayin Allah, hanya kadai da ake iya samu, hanya tilo da za a iya samun wato gane aƙida ta musulunci shine alƙur'ani da kuma sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantacciya. Ta nan ne ake iya ga samun kowace irin saƙafa ko menene muke so yana daga cikinsu. Ya ku bayan Allah, manzannin Allah tsararru ne. Allah ya tsare abinsa daga shirka da kafirci, ya tsare su daga muyagun ayyuka Ya tsare su daga miyagun zattuttuka. An tambaye Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yarda, aka ce menene ɗabi'un manzon Allah? Ta ce shine Alƙur'ani mai girma. Manzannin Allah an tsare su daga tasirin son rai. Annabawa ba su da ainihin son rai baya tasiri. Shi yasa Allah ya ce wa manzon Allah wa ma yantiqu anil hawa, baya magana ta son rai. To wanda bai magana ta son rai kuma min babi aula yayi aiki na son rai. Da haka annabawa ba su aiki na son rai, ba su magana ta son rai. Sannan kuma wani so ko tausayi ba zai kama su ba ga su hita haddi irin na ɗabi'u na ɗan adam. Idan ya zamo annabawa suka zamo da irin wannan sifa jama'a, to sun cancanci su zamo abin koyi kyakkyawa, sun cancanta su zamo wato abin gwaji maɗaukaki wanda ya kamata a bi tafarkinsu, wanda ya zama wajibi ne kowane mutum mai son ya samu nasara a duniyar shi da lahirarsa ya koyi da su. Allah ta'ala yake cewa ula'ikan lazina hadahumullah, waɗannan manzannin su ne waɗanda Allah ya shiryar. Don haka fa bi hudahu muqtadi, a bisa shiryar su, to shikenan kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kai da al'ummaka ku bi shiryar su. Sannan kuma Allah madaukakin sarki yake cewa lalle ya ku bayin Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ya ku bayin Allah lalle haƙiƙa kuna da kyakkyawan abun koyi daga ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zamo model. Ta ya za mu samu haka? Shine a gidajenmu mu dubi siyar, mu koma mu littattafai da ake rubutawa, ake bayani ingantattun littattafai na magabata yadda ɗabi'un manzon Allah suke. Mu koya ma yaranmu su san wa'an manzon Allah, su san su wane ne sahabbai, su san meye matsayinsa, su san kuma wato ainihin menene kimarsa, ta yadda idan suka tashi za su san kowaye manzon Allah ko menene matsayinsa. Domin ko waɗannan shashantattun da suke yin amfani da wannan dama a makarantun boko suna ƙoƙari su yi suka ga manzon Allah, idan ya zama musulmin da ya sha wato ya sha sunna, yaranmu suka tashi suka san matsayin manzon Allah, ko alama ko da wasa ko cewa aka yi an turo su su zo su yi magana game da manzon Allah wadda ba ta dace ba, wallahi ba za su yi ba. Ya ko bayan Allah, wajibi ne mu kasance masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kasance masu neman ilimi ingantacce da samun fahimta wadda za mu yi riko da wa'azuzzukansa, wadda za mu yi riko da tunatarwarsa. Kuma wajibi ne mu kasance masu biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga dukkan ainihin al'amuranmu na addini da al'amuranmu na rayuwa ta yau da kullum, domin mu samu nasara a gidaje guda biyu. Ta hanyar koyi da manzon Allah ne za mu san haƙiƙani abin da ya sa Allah ya halicce mu, sannan kuma mu san ƙimar wannan rayuwa, sannan kuma mu san ina ne makomanmu. Za mu san musabbabin halittarmu, za mu san ƙimar rayuwar da Allah ya bamu, za mu san kuma ina ne makoma. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake ce manzonsa, ka ce musu sallata da yanke-yanke na ibada da rayuwata da mutuwata duk ina yin su saboda Allah. Wanda duk bai bi manzon Allah ba, ba zai san wannan ba. Rayuwata da mutuwata ina yin su saboda Allah ubangijin talikai, ba zan haɗa shi da kowa ba a wurin bauta. Da haka aka umurce ni, kuma ni ne farkon wanda zai miƙa wuya. Ku dubi waɗannan da suke cewa su musulmai ne, wai wani fa yake cewa da annabi ya ce musu zai dawo duniya, ya ce musu kada su yi mauludi, ya ce ba za su yi, wallahi ba za su ban maulidi ba. Sai gashi yana zuwa da wata ƙa'ida ta daban, wai alhurmatu aula min ta'a. Baka san inda ya samu wannan ƙa'ida ba ta shaidan. Annabi ya ce masa habbai kada su yi abu kaza kuma su daina, wai amma shi sai ya ce wai ai Allah ta'ala yana cewa alhurmatu aula, abinda yana cewa alhurmatu aula min ta'a, Wai girmama mutum ya fi kai mai biyayya. Allah ta'ala ya kare mu da su. Ya ku bayin Allah, abu na ƙarshe shine annabawa, kuma musamman jagoransu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zamo ya huskanci tsananin wahalce-wahalce kuma ya yi haƙuri. Kuma sha'anin annabawan da suka gabace shi su ma sun yi haƙuri, da haka sai suka samu mafi kyawun makoma. Kamar yadda na tarar da mai ainihin yin wato firi huɗu ba yana gargaɗin jama'a, ɗabi'an manzon Allah ce mu yi haƙuri, mu yi haƙuri akan nau'ukan cutar da mu da ake yi. Mun sani a wannan ƙasa ana cutar da mu, shugabanninmu suna matsantar da mu, kuma ba su kula da mu ba kamar yadda ya kamata. Sun yi ɗaukar buƙatunsu da buƙatun iyalinsu da mahimmanci fiye da mu. Sun yi kasancewa sun ɗauki cewa manufofinsu su ne abin damuwarsu. To mu yi haƙuri, in Allah ya yarda. Wannan yana daga cikin abin da a ɗabi'un annabawa kuma ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An cutar da manzon Allah, mu ma an cutar da mu, an cutar da 'yan uwanmu waɗanda suke musulmi ne, 'yan uwanmu an cutar da su, an sa musu baƙin ciki. Saboda haka mu yi haƙuri. Allah ba ya ainihin gafala ba ne, Allah bai zama marabkani ba, ba wai Allah bai ganin abin da ke faruwa ba ne. Yana ganin waɗanda ake cutarwa, yana ganin ainihin waɗanda yake wato ake wato ba gwali-gwali, yana ganin masu ba su gwali-gwali, yana kuma ganin yadda shugabanni suke yin bandaƙa da dukiyar al'umma suke jin daɗi da walwala. Allah yana ganin su, ba su ɓoyu ba game da Allah, Allah yana ganin su. Don haka abin da an namu shine wannan ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ɗabi'a ta yin haƙuri da juriya da kuma hitabatun rayuwa da kuma hitabatun iyali da kowa domin yi wa Allah da'a. Wannan shine muhimmancin ainihin wato muhimmancin imani da manzanni. Mutum ya aje jin daɗinsa, mutum ya aje iyalinsa, ya aje dukiyarsa, ya aje lamuransa duka domin me? Domin fafatuka game da addinin Allah. Waɗannan shugabanni namu ba su san haka ba. Kun ga abubuwa da yawa suna nan suna ta faruwa. A wasu na gudanar da zanga-zanga, wasu na fitowa hili suna faɗi, amma duk ba su jin mu saboda yadda suka kasance cikin rafkana. Kuma wannan shine ɗabi'un shugabanni. In kuka kula, shekaru da yawa Annabi Nuhu alaihi salam ya ɗauka kusan shekara 950 yana da'awa, manya-manyan gari na jinsa. Sannan kuka duba irin Annabi Musa, kuka duba irin Annabi Ibrahim alaihi salam, duka irin waɗannan gargaɗin da ake yi ba su ko da lokaci. Waɗanda ma irin waɗannan abubuwan da ake ba su son ma su ji su, abin da kawai suke ji a ce sun yi daidai. Duk wanda zai ce musu abin da kuka yi akwai gyara, wallahi ba su son haka nan. Don haka iya dai mun ba su da Allah. Allah kana ganin su yadda suka ƙyale mu, kai ma Allah muna roƙonka ka ƙyale su a ranar alkiyama. Yadda ba su ji tausan mu ba, muna roƙonka Allah kada kai musu rahama a ranar alkiyama. Duk wanda ya ji tausan mu a cikin su, Allah ka ji tausayi nai. Ko shi kaɗai yake, komi zaman su ƙanƙantattu, masu jin tausan al'umma, Allah ka ji tausan su. Masu neman rahama, masu neman al'umman musulmi su samu walwala daga cikinsu, Allah ka taimake su. Amma waɗanda suke ko oho da lamarin al'umma, Allah ka ko oho da lamarinsu lokacin da suka shiga cikin tsanani. Allah ka ƙara tsanantar da su, Allah ka dulmuyar da su, Allah ka yi muna maganinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli ala nabiyyina al-karim salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum ajma'in. Amma ba'd, ibadallah, اقتدت حكمة الله جلت قدرته وعلت عظمته في إصلاح ما يقع في الأرض من فساد وضلال بين الناس نتيجة انحراف الناس عن مسالك الهدى والخير، أن يبعث في كل أمة رسولا يعلمهم الكتاب والحكمة ويدعوهم إلى عبادة الله تعالى وحده. قال الله تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ومن أجل وحدة دعوة الرسل عليهم الصلاة والسلام، دعا الإسلام الناس إلى التصديق بجميع رسل الله وعدم إنكار أحد منهم. قال تعالى: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. كما أمر الإسلام باعتقاد أن هؤلاء الرسل كانوا متصفين بأفضل الصفات البشرية من أمانة وصدق وفطنة وذكاء، منزهين عن الرذائل والنقائص من خيانة وكذب ونحوهما. قال تعالى: وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. وقال تعالى: عباد الله، فلو ترك الناس وشأنهم لالتبس عليهم الأمر في معرفة الخير والشر، ولما أمكن التمييز بين ما هو حسن وما هو قبيح، ولا بين الفضيلة والرذيلة. لذلك كله فإن العقل البشري محتاج في إرشاده إلى ما هو خير له في حياتين، إلى معين يستعين به في بيان وجه الاعتقاد بالله وصفاته وتحديد أنواع الأعمال، وبين النافع منها والضار، وبين ما ينبغي أن يعرفه في الحياة الأخرى. يعني أن العقل البشري بحاجة إلى من يعينه في تحصيل وسائل السعادة في الدارين، وهذا المعين يجب أن يكون من جنس البشر. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. فإن قيل: ما مكانة العقل في مجال العقيدة ما دمنا بحاجة إلى الرسل؟ قلنا: العقل أساس التكليف، ولا يمكن أن يأمر الإسلام بشيء وينهى عنه في الوقت ذاته، والشارع قد أمر بالإيقاف العقل البشري عند حدوده وإيقاعه في نطاق مهمته، لأن العقل إذا جنح وتجاوز الحد تعايش مع الخيال والوهم، وليس واحد منهما يصلح أساس لمعرفة الصحيحة. ثم إن العقل دل على صدق الرسل، ومعنى صدقهم وجوب تصديقهم فيما أخبروا به والعمل بما دعوا إليه. ومن جملة ما أخبرنا به الرسول محمد صلى الله عليه وسلم ما دعا إليه الرسل السابقون من دعوة إلى توحيد الله. وهذا يعني بالضرورة أن المصدر الوحيد لمعرفة معاني العقيدة هو القرآن والسنة النبوية، ومنهما تستسقى جميع أنواع الثقافات. أقول ما تسمعون، وبارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني الله لما فيهما من الآيات والذكر الحكيم. على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين. عباد الله، رسل الله تعالى معصومون من شرك والكفر، ومن سوء الأفعال والأقوال، ومعصومون كذلك من التأثير بالأهواء والعواطف إلى حد يخرج بهم عن حدود الأخلاق. وإذا كان ذلك فهم قدوة الحسنة والمثل الأعلى الذي ينبغي أن يطلع نحوه كل إنسان. قال تعالى: أولئك الذين هداهم الله فبهداه مقتده. وقال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وبالرسل يهتدي الإنسان إلى العلم الصحيح والفهم الدقيق، يأخذ الإزاة من قصص الأولين ومن قصص الموت والقيامة، وما أدراك ما القيامة. وكذلك يتعرف الإنسان على السبب الحقيقي الذي من أجله خلق، فيعرف قيمة الحياة وما تهدف إليه. قال تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. والرسول صلى الله عليه وسلم تعرض لكثير من صنوف الأذى، شأنه في ذلك شأن غيره من الرسل السابقين، وقد صبروا جميعا فنالوا بذلك حسن الدارين. فالآخل يكون أكثر صبرا على مشاق الحياة وأكثر تحملا لأعبائها، وتهون عليه النفس والأهلون في سبيل طاعة الله ووحيه لرسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين يا رب العالمين.